Shu'umin Namiji, littafi na 24. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 24. A littafin da ya gabata, littafi na 23, mun dakata daidai inda washe da baki wata mata daga cikin gayyar inna ta ce, "Kai, amma kuwa Zara ta yi goshi, ku ga kaya fa kamar wanda za a buɗe sabon kanti." Ai kuwa ba san cewa Zaran ta yi goshi ba ma sai da suka so mu buɗe akwatuna. Kowane akwati shaƙe yake da kaya na gani na faɗa. Take inna ta soma rangada guda har da ma rawan murna. A littafin da ya gabata, masarare idan ba su manta ba, ba ku manta ba, ban manta ba, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma ba tare da kace na ce ba, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Littafin da ya samu rubutu daga Fatima Sardauna, wato Mrs. Sardauna, ita ce ta rubuta muku shi, ni kuma Abubakar Sadiq namiji nake karanto muku shi. Hayaniya haɗi da gudan da su in nake yi shi yayi sanadiyar janyo hankalin Zara da kuma Husna da suke zaune a ɗakin Zara sun yi muƙus. "Ke, ni fa tashi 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 zan yi na je na bawa idanuwa na abinci, don wallahi ba zan iya zama a ɗaki kamar wata sabuwar amarya ba. Ke dai da zaman ya zame miki dole sai ki ta fama." Husna ta faɗi haka tana mai miƙewa tsaye daga zaunen da take. Murmushi kawai Zaran ta yi mata haɗe da binta da kallo har ta fice daga cikin ɗakin. Hamdala Husnan ta yi haɗe da nuna nutsantar da farin cikinta lokacin da idanunta suka yi mata tozali da kayan laifin ƙawar tata. Lallai Dr. Sadiq ya yi ƙoƙari, domin dai kuwa naira ta yi kuka. Ko da kyawun akwatunan aka barka sun isa sanyaya maka rai, balle kuma a je ga kayan cikin akwatin masu kyau da tsadar gaske. Wannan shi yake sake tabbatar mata da cewa Zaran ba za ta yi kuka ba idan ma ta auri Dr. Sadiq. Saboda mai son ka ne kaɗai zai iya yin komai domin ya sanya faranta maka rai, ya sanyaya maka rai, ya faranta maka rai. Duk yawan atamfofi da ke cikin akwatunan nan sai da su inna suka irga su kaf. Turame 50 banda su leshi haɗe da shaddodi da kuma dangin su materials. Ɓangaren dogon riguna ma akwati guda aka cika da su riguna sosai kuwa ya saki bakin aljihunsa wajen zaɓo mata masu kyawu da tsada. Haka ɓangaren sarƙoƙi ma komai yayi, domin dai kuwa kaf cikin sarƙoƙi da ɗan kunnayen babu wani mai sauƙin kuɗi a cikinsu. Gwalagwalanta har guda uku, sannan kuma ɓangaren jaka da takalma ma yayi bakin ƙoƙarinsa, domin dai kuwa kusan kowane kaya yana da jaka da takalmi har da ma mayafinsa. Wajen kayan shafa ma yayi ƙoƙari sosai wajen fidda naira ya sayi kayan shafa 'yan masu kyau, duk da kuwa ya san cewa ita ba gwanar kwalliyar fuska ba ce. "Gaskiya kaya yayi kyau, masha Allah, yarinya ta yi goshi. Ai wannan kayan ko diyar babban attajiri sai haka." Maman Badi'a ta faɗi haka bayan ta ƙarewa wannan haɗaɗɗen leshi da ke riƙe a hannun kallo, wanda aƙalla kuɗinsa a lalace ta ƙiyasta zai kai ₦50,000. "Ƙware kuwa yarinya ta yi goshi, Maman Badi'a, ai dama tuntuni na san fiye da haka ma zai iya faruwa. Ga kaya kan na har da ma na sakarkaɗawa." Inna ta faɗi haka cikin muryar kuka. A'a, ba kuka ba fa, murna. Wata da ke zaune a kusa da inna ta ce, "Wannan haka yake, mu ma dai Allah ya ba wa namu 'ya'yan mazajen aure masu arziki." Duka matan suka haɗa baki wajen cewa amin, domin ne ko babu wacce za ta ce za ta ƙi 'yarta ta samu wannan kayan na more rayuwa. Sai kusan magariba mata da suka karɓi laifin Zara suka soma tafiya. Bayan inna ta ga yaga musu wani abu daga cikin 50,000 ɗin da ya rage. Haka suka tafi suna mata godiya suna kuma zuba santin kayan, domin dai kuwa ko da maƙiyin Zara ne ya ga wannan uban kayan da Dr. Sadiq ya yi mata, tabbas dole sai ya jinjina abin. Lokacin da Zaran ta ga irin yawan kayan lefe da dokta ya yi mata, kasancewar komai ta gani sosai, abun ya bata mamaki, domin dai ko bata taɓa zaton zai ɓarnata dukiya mai yawa har haka wajen yi mata lefe ba. Bayan kuma ya san cewa ita ba cikakkiyar budurwa ba ce, sai dai kuma ta ƙudurta a ranta cewa za ta faɗa masa kayan sun yi yawa. To, gidansu doctor, gaskiya da sake hajiya, ya kamata a dakatar da wannan batun auren na Dr. Sadiq da yarinyar nan. Kin ga kuwa gidansu kuwa hajiya? Wallahi ko siminti babu a tsakiyar gidansu, zallan turbuɗaɗɗen ƙasa ne da yashi. Kallo ɗaya za ka yi musu ka fuskanci cewa su ɗin faƙara'u ne, ba sa da komai. Kwata-kwata ma Sadiq bai san ma inda zai je nemo aure ba, domin dai a wannan gidan ba na tunanin akwai wata halitta da za ta burge wani ɗa namiji a cikinsa. Kawai dai ni ina gama asiri suka yi masa wallahi, amma baccin haka ban jin da kansa ma zai je neman auren nan gidan. Anti Raliya ce ke faɗan haka cikin ɓacin rai, domin gabaki ɗaya ita abun bai ƙara dagula mata rai ba ma sanda ta je ta ga makwancin. Ajiyan zuciya Hajiya ta yi cikin ɓacin rai ta ce, "Raliya kenan, ai ni ban isa ma hana wannan auren ba, ko kin ma manta cewa har ƙara na wajen babban ku Sadiq ya kai?
Akan na ƙi amincewa da aurensa. Ni yanzu ba ruwa na cikin lamarin aurensa, komai ya jajibo ma kansa shi ya sani. Ƙofa Anti Raliya ta haɗe da saka kai ta fice daga cikin ɗakin Hajiyar. Har ga Allah ita san ba ta son wannan auren da Dr. Sadiq zai yi. Ya rasa ma wacce ma zai kawo musu, sai ma wacce ma wani ya haikawa a waje, sannan kuma 'yar talakawa futuk, babu komai, ba ko sisi. Anti Raliya tana fita falo, ƙawayenta da ta gayyato suka kai lefe tare suka yi ca a kanta, kowace tana ingiza ta akan cewa ta sa a fasa auren, domin dai kuwa sam ajin Sadiq ya girme wa neman aure a wannan gidan matsiyatan. Kallafa take kuwa Anti Raliya ta hau kan zancen nasu ta zauna ɗabas, ta kuma ƙudiri aniyar lalata zancen auren, abu ne ma mai sauƙi, kuma da kanta za ta je ta kwaso kayan lefen ƙanin nata. Bata fuska Zara ta yi haɗe da tunzuro ɗan ƙaramin bakinta gaba cike da shagwaba ta ce, "Da gaske nake faɗa maka, kayan lefen nan sun yawa. Ko ɗazun dawowan babba da ya gani shi ma haka ya ce, kuma ka fa san ba kyau yin wasa da dukiya." Ta ƙare magana tana mai langwabar da kanta gefe. Murmushi Dr. Sadiq ya haɗe da kwantar da bayansa a jikin kujerar motar tasa da yake zaune a kai, kana ya lumshe gajiyayyun idanuwansa. Sautin muryarta na yi masa daɗi matuƙa, musamman ma in tana amo su a cikin yanayi na salo. Shiru ne ya shiga tsakankaninsu har na tsawon wasu mintuna kaɗan. "Duk abin da na yi miki, kin cancanci fiye da haka daga gare ni, Zara. Don Allah ki bar maganar yawan lefen nan. Ni ban ga wani yawa ma da suka yi ba. Na so ma na yi miki waɗanda ma suka fi wannan. To abubuwa ne dai suka yi min yawa. Amma kin wuce haka a wajena, kuma kin san ku biyu ne." Ya faɗi haka ne mai kafe ta da idanuwansa. Murmushi kawai Zaran ta yi haɗe da kawar da kanta gefe, san ma ba ta so idan yana kallon ta ita ma ta kalle shi, saboda takan ji nauyinsa a wasu lokuta daban-daban. Amma kuma haka nan ta ji kalaman da ya ce su biyu ne ya ɗan sosa mata rai, wato idan ma ta manta to ya sake tuna mata. Wani murmushi Dr. Sadiq ɗin ya kuma yi sakamakon ganin yadda fuskar ta ya ɗan sauya lokaci ɗaya, ya kuma san maganarsa ce bata yi masa daɗi ba. Maganarsa ce bata yi mata daɗi ba. Dama kuma ya faɗi haka ne don ya gane cewa tana kishinsa ne ko a'a. "Ban san wani irin daɗi da kuma farin ciki ma zan tsinci kaina a ciki ba a duk sanda wannan ranar ta riske ni, amma kuma da zan fi kowa jin daɗi idan har Allah ya gwada min wannan rana." Ya faɗi haka a cikin shauƙi da son kawar da zancen nasu, ko in ce wancan zancen nasu. Cike da mamaki Zaran ta ɗan saci kallon Sadi da cewa, "Wace rana ce wannan?" "Ranar da zaki zamo mallaki na. Ranar da za a kawo min ke ɗakina a matsayin matata ta sunna. Ranar da zan kwana ina kallon wannan kyakkyawar fuskar taki babu ko ƙyafta ido." Kunya ne ya kama Zara wanda har ya kai ga ta kai ga cusa kanta tsakiyar cinyoyinta. Sau tari Dr. Sadiq yakan faɗi abubuwa da suke sanyayawa take jin kunyarsa sosai. Murmushi Dr. Sadiq ya yi haɗe da sake kwantar da jikinsa akan kujerar motarsa. Yana matuƙar son komai na Zara, ciki kuwa har da ma wannan kunyar nata. Tun asalinsa yana son mace mai kunya, sai gashi kuma yanzu Allah ya bashi, sai dai kuma ya san nan gaba kaɗan zai sha fama da ita, saboda idan sun yi aure ya san wannan halin nata na kunya za ta gwada masa shi a cikin ɗaki, ita kuma shi kuma wannan abin zai cutar da shi. Kallon agogon da ke ɗaure a hannunsa na dama ya yi, ƙarfe 8:30 ya faɗa a bayyane, kana ya dawo da kallonsa ga Zara wacce ma har yanzu bata ɗago kanta ba. "Shikenan to, tunda dai kunya na ma kike ji, ni zan tafi, na ga dare ma ya so mai." Ya faɗi haka a daidai lokacin da yake ƙoƙarin ɗaure seatbelt ɗin jikin motarsa. Sai a lokacin ta ɗago kanta, amma bata yadda ma ta kalle shi ba. "Sai da safe." Ta faɗi haka tana mai ƙoƙarin fita daga cikin motar, domin dai dama ta ƙosa ma ya ce mata zai tafi, saboda ta gaji da zaman motar, gashi tana da assignment kuma gobe ne za su yi submitting ɗin shi. Sannan kuma tana buƙatar kasancewa ita kaɗai ko domin ma tattaunawa da zuciyarta game da sabon al'amari da yake shirin kunno mata kai. Kansa ya jinjina haɗe da cewa, "Dama so kike na tafi ko?" Murmushi ta yi masa, kana ta ɗan girgiza kanta alamar a'a. Cikin murya mai sanyi ta ce, "Ba haka ba ne, kawai dai na fara jin bacci ne." Kansa ya kuma jinjinawa cike da gamsuwa haɗe da juya mata baya, ya ɗauko wata farar leda da ke a kan kujerar gidan baya na motar. "Idan Allah ya kai mu gobe da safe zan kira ki, ina fata zaki yi bacci mai daɗi ko?" Ya faɗi magana yana mai miƙo mata ledan da ke riƙe a hannunsa. Shagwaɓe fuska Zaranta ya haɗe da maraice manya-manyan idanuwanta da suka saukar masa da kasala a duk sanda ma ya kalle su in har yana cikin yanayin da zai ga idonta. "Gaskiya ni dai kan a'a, na gaji da wayan nan da kake min. Kuma ma tun ma ba yau ba na faɗa maka hidiman da kake min ya min yawa." Lumshe idanuwa ya haɗe da buɗe su a lokaci guda, idan yana ganin irin wannan shagwaban nata ko to tabbas zai iya zautar da shi lokaci ɗaya. Ya fice ma hayyacinsa, domin dai shi shagwaban mace na sanya ya ji feelings a jikinsa. Cikin murya mai sanyi ya ce, "Ki haƙuri ki karɓi wannan abun, kin ji, princess?"
Kin ga babu kyau mai da hannun kyauta baya ko? Sake turo baki ta yi gaba haɗe da shagwaɓe fuska. Abun mamaki sai ta ga shi ma ya marerece mata fuska kamar wani ƙaramin yaro. "Please, please," ya faɗa cikin murya da ta yi ƙasa-ƙasa sosai. Dole babu yadda ta iya, haka ta sanya hannuwa ta karɓi ledan haɗe da yi masa sai da safe ta fice daga cikin motar. Yana ganin shigewarta cikin gida ya saki murmushi haɗe da sanya hannuwansa ya shafi sajen da ke kwance akan kuncinsa. Kai, ya yi mawa motar ta saki haɗe da yi reverse ya bar unguwar tasu. Yana tuƙi amma shi kaɗai yake ta zuba murmushi. A duk sanda yake tare da Zara yakan samu kansa cikin farin ciki da nishaɗi. Tabbas yana yi mawa Zara so mai tsanani, domin kowa ya tabbatar da cewa a wurinta kaɗai yake samun farin ciki da annashuwa in dai har mace ce. Zara kuwa tana shiga cikin gida direct wajen da Inna ke zaune ta nufa. Ƙoƙarin zama ta so mai haɗi da yi ma wa Inna sannu da gida. Washe da baki Innan ta amsa mata bayan ta kafe Zara da ido. Allah Allah take ta ga menene a cikin ledan da Zaran ta shigo da shi. Dariya ne ya ƙwace ma Zara sakamakon ganin yadda Inna ta tsare ta da idanuwa tamkar ma wata mayya. "Dariyan uban me kike min? Ban san shashanci wallahi," Inna ta faɗi haka ga Zara a hasale ganin bata da shirin buɗe ledan ma. Hannayenta ta sanya ta toshe bakin tare da soma ƙoƙarin shanye dariyar tata. Ledan da ta shigo da shi ta buɗe ta soma dubawa, gasassun kaji ne manya har guda uku, sai kuma sauran kayan ciye-ciye kamar su snacks da kuma chocolate. Ledan da kajin ke ciki ta ciro ta miƙa ma Inna, ai kuwa hannu Inna ta karɓa, hannunta na rawa lokacin da ta zo karɓar ledan tsabar kwaɗayi. Fara'ar Inna ne ya sake yawaita sakamakon ganin kaji da ta yi, babu wani ɓata lokaci ta yago cinyar kaza ɗaya ta kai bakinta, jika ke da kwakwas. Tsabar daɗin kazar sai ga Inna ta lumshe idanuwa haɗi da jijjiga kai alamar tana jin bacci. Murmushi kawai Zaran ta haɗe da ɗaukan sauran kayan ta wuce ɗakinta, yayin da ta bar Inna ta yi pieces tana cin kaza har da ma rausayar da kai gefe alamar ma daɗin kaji take ji matuƙa, ta bajajjage su kawai a gabanta. Allah ya kawo almajiri. Jugum ta yi haɗe da sake takurewa waje ɗaya akan ‘yar katifarta. Tabbas Dr. Sadiq ya cancanci ta sadaukar masa da duka soyayyarta ko don ma saboda halaccin da ya mata a rayuwa. Ba za ta ce ba ta san menene so ba, in ta ce ma ita ce ma za ta ba da labari a kan so domin ta ɗanɗana zafinsa mai matuƙar ɗaci da dafi. Idan ta ce Dr. Sadiq baya burge ta, ta yi ƙarya, haka kuma idan ta ce Dr. Sadiq bai da abubuwan burgewa a jikinsa. Jugum ta yi haɗe da sake takurewa waje ɗaya kan 'yar katifarta. Tabbas Dr. Sadiq ya cancanci ta sadaukar masa da duka soyayyarta ko don ma saboda halacci da ya mata a rayuwa. Ba za ta ce bata san menene so ba, ita ce ma bata sani ba, ita ce ma za ta ba da labari a kan so domin ta ɗanɗana zafinsa mai matuƙar ɗaci da dafi. Idan ta ce Dr. Sadiq baya burge ta, ta yi ƙarya, haka kuma idan ta ce Dr. Sadiq bai da abubuwan burgewa a jikinsa da za su sa mace ta so ta san ma ta sosa nan ma to ta yi ƙarya. Tabbas Dr. Sadiq bai da wani makusa daga halayen ɗabi'a har ma da surarsa. Ya cika cikakken ɗa namiji, amma babban abun da ke damunta shine ba ta jin tsananin soyayyarsa a cikin zuciyarta. Ba wai tana ƙinsa ba ne, kawai dai zafin soyayyar tasa ne ba ta ji a cikin zuciyarta, ba kamar yadda ta ji na Zaid ba. A da ba ta jin soyayyar Dr. Sadiq a cikin zuciyarta, amma a yanzu ta yi ƙoƙari wajen ganin ta koya wa zuciyarta son sa. Ta kuma yarda cewa za ta iya zaman aure da shi domin dai bai da wani makusa tattare da shi wanda zai sa mata kishin. Murmushi ne ya suɓuce mata sakamakon tunowa da ta yi da irin kallon da yake mata ɗazu. Tabbas ya iya nuna wa soyayyarsa a fili. Abu ɗaya ne a jikinsa wanda yake ɗaukar hankalinta shine ƙwari idanuwansa. Duk da cewa shi ɗin namiji ne, amma yana da idanuwa masu kyau wanda ma za su sanya maka natsuwa a duk sanda ka kalle su. Hakan yasa a koda yaushe take kallonsa cikin idanuwansa. Hakan yasa a koda yaushe in tana kallonsa cikin idanuwansa tafi kallo. Amma ba ta iya tsayawa ta tsaida kallonta saboda kunya. Tunanin Zain ne kutsa a cikin zuciyarta har sai da ma ta ji faɗuwar gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abun da ta shiga nanatawa a cikin zuciyarta. Wannan wani irin bala'i ne. Tunda zai shigo cikin rayuwarta shikenan kuma komai nata ya raguje. Lallai ita kan ma ta ɗauke shi a matsayin annoba wanda ma gani da jinsa ma babu alkhairi. Yau kwanansa ɗaya da wuni ɗaya cur bai san ma kowane irin abinci bai sa kowane irin abinci a bakinsa ba, sai ruwan giya da yake ta kwankwaɗa babu dare ba rana. Damuwa ce ta yi masa mugun yawa, abubuwa gaba ɗaya sun cakuɓe masa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fuskanci cewa yana cikin halin damuwa, domin dai kuwa lokaci ɗaya zabge rama ta bayyana kanta a jikinsa, yayin da manya-manyan idanuwansa suka sake fitowa waje. Wani irin zafi-zafi zuciyarsa ke yi masa, bai san sai da yaushe ne kuma ta yaya kuma soyayyar Zahar mai tsanani ta kama shi haka ba. Tun jiya ya rasa natsuwarsa a sakamakon labarin da ya ji daga bakin wanda ya sanya yana kula masa da shiga da ficen Zara, inda ya sanar masa cewa an kawo wa Zara kayan lefe. Ya yi iya ƙololuwar tashin hankali zai ya shiga da jin wannan magana, san ma bai shirya wa rasa Zara ba, saboda rasa ta daidai yake da rasa rayuwarsa gaba ɗaya. A kuma yanda yake jin matsananciyar son ta a cikin zuciyarsa, zai iya sadaukar da komai nashi gare ta ko da kuwa ransa ne. Yanzu ma zaune yake ya tusa ƙaton hoton zanen fuskarta da ya zana a daren jiya a gaba yana kallo, saboda tsabar kyawun da zanen yayi idan ka gani ba za ka ce shi ya zana ba. Idanuwansa da ke kan idanuwanta na cikin zanen ne suka haɗa ido suka yi jajir da su. Sai yanzu ma yake jin tsanar kansa da kuma tsanar wannan banzan halin nasa. Sai yanzu yake tsananin dana sanin abin da ya aikata wa Zara. Hakika ya san cewa ya zalunci Zara, ya cutar da ita, ya lalata mata rayuwa, kuma hakan da ya yi mata shine ya nisanta masa ita. Wani irin tsana ne Zaran ta yi masa? Wani irin tsana ne Zaran ta yi masa haka? Shin ta san irin zafi da kuma raɗaɗin da yake ji a kanta kuwa? Ya daina cin abinci ta sanadiyarta, wannan ya sa ulcer ta yi masa mummunar kamu a rana. Ga kuma soyayyarta da ta sanya masa ciwo a zuciya. Ta wani ɓangare kuma yana fama da wani matsananciyar ciwon kai wanda da shi yake kwana da shi kuma yake tashi. Cikinsa kuwa tamkar an hura masa wuta haka yake ji a ciki. Hannu ya sanya ya shafi zanen fuskar ta, tabbas idan bai samu Zara ba, ba zai taɓa iya ci gaba da rayuwa ba. Abun da zai bai sani ba shine tunanin tuni ruwan hawaye sun cika idanuwansa, gangarowa akan fuskarsa ne kawai dai ba su yi ba. Zumbur haka ya miƙe tsaye haɗe da zura slippers ɗinsa, kowa koyoyinsa ma bai tsaya ɗauka ba, haka ya fice daga ɗakin nashi. Yana fita kamfan ɗin gidan nasu, direban sai ya ƙaraso gare shi da sauri. "Oga, fita za mu yi ne?" Direban ya tambaya cike da girmamawa. Kai kawai zai ya ɗaga masa alamar eh. Jikin direban na rawa ya ce, "Oga, da wace mota za mu fita?" Cike da ƙosa zai ya ce, "Kowace." Direba ya yi mamaki sosai da jin maganar zai ɗin, domin ya san idan dai har fita zai ɗin zai, to sai ya zaɓi motar da yake so, amma kuma sai gashi ya ce kowace. Wata haɗaɗɗiyar baƙar Benz direban ya ɗauka daga cikin parking space zuwa inda zai ɗin yake tsaye, har ya haɗe hannayensa a cikin aljihun wandonsa yana tsaye. Zai na shiga cikin motar, direba ya ba motar wuta, yayin da mai gadi ya wangale musu gate suka fice daga cikin gidan. Babba ne zaune akan dakalin ƙofar gidan yana mai latsa yar karamar wayarsa. Zaman da ya Zara yake jira ta dawo daga aikin da ya yi mata. Dab da shi motar ta yi fakin, hakan ya sa babba ya kafe motar da ido don ganin wane ne zai fito daga cikin motar. A hankali zai ɗin ya buɗe murfin motar ya fito, kallonsa babba ya shiga yi daga sama har ƙasa, saboda sai ya gane shi shine ɗan iska mai kuɗin da ya mawa Zara fyaɗe. Sai da babba ya gama ƙare masa kallo kafin nan ya kawar da kansa gefe. Da sallama zai ya ƙarasa wajen babba, ciki ciki babba ya amsa masa sallama. Durƙusa zai ɗin ya haɗe da yin ƙasa da kansa, cikin murya mai sanyi ya ce, "Ka gafarce ni babba, na san ban kyauta maka ba, amma don Allah kada ka hana ni auren Zara. Wallahi a yadda nake ji idan ban samu Zara ba mutuwa zan yi." Baki babban ya sake yana kallon Zaid, namiji har namiji amma wai yana cewa idan har bai auri Zara ba mutuwa zai yi. Ku ji iskanci fa. Sake ɗago kansa Zaid ɗin ya haɗe da watsa wa babban jajayen idanuwansa. "Wallahi babba, yanzu da gaske nake, auren ta zan yi. Kada ka ce za ka hana ni ita dan Allah. Wallahi Zara tana da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwata, babba." Yanzu kan ma kallon tsababbin ya shiga yi masa, sai da ya ɗauki kusan mintuna 2 yana kallon Zaid ɗin kafin nan ya ɗan nisa haɗe da cewa, "Ban taɓa tunanin kana da idanuwa da zaka dawo ka kalle mu ba, amma sai gashi ka dawo kana kallo na, har ma kuma kana roƙona da na baka auren Zara. Idan da kana son ta tun farko, me yasa ma baka aure ta ba, ka lalata mata rayuwa? Ni ba zan ce maka komai ba, sai dai in ce mun barka da Allah, saboda ba ma da inda za mu yi da kai. Amma kuma ka sani ba zan baka auren Zara ba har sai da amincewarta. Idan har ta ce ta amince za ta aure ka, shikenan, ni ma iya baki ni mai iya baka aurenta ne." Babba yana kaiwa nan a zancensa ya tashi ya shigewarsa cikin gida. Da ƙyar zai iya tashi ya zauna akan dakalin da babban ya tashi, hannayensa duka biyu ya sanya ya dafe kansa da yake yi masa wani nauyi kamar ma zai faɗo ƙasa. Hakanan yake ji tamkar an ɗaura masa bulo inci 9 bugun Kano a kansa, haka yake ji. Da sauri sauri take tafiya tana latsa wayanta, burinta kawai shine ta ganta cikin gida. Duk sanyin da ake yau ya gama ratsa ta, saboda haka take Allah Allah ta isa gida. San ma bata lura da akwai mutum a ƙofar gidan nasu ba, don ma hankalinta gaba ɗaya yana nan akan wayarta. "Zara," ta ji an kira sunanta da murya wacce ma ba za ta taɓa manta da ita ba a iya tsawon rayuwarta.
Ja ta yi da ta tsaya a haɗe da mai da kallonta inda ta ji sautin muryar ta fito. Tabbas ko ba gizo kunnen ta ke yi mata ba, shi ɗin ne dai. Kallonta ya shiga da idanuwansa wanda suka zama jajaye, ita ma ta tsaya tana kallonsa. A wannan karan kan babu alamar wasa ko kuma tsoronsa akan fuskarta. Kallonsa take ido cikin ido. Dan Allah Zara, ki saurare ni, wallahi ina son ki, ina miki so mai tsanani, ina miki soyayyar da babu wani wanda zai yi miki shi a duniyar nan. Me yasa ba za ki so ni ba, Zara? Ina son ki, ina son ki, ina son ki da duka zuciyata. Dan Allah ki yarda mu yi aure, Zara. Cikin rauni ya ƙare maganar tasa, sai ka ce ma ba jarumin namiji ba. Kallonsa Zaran ta shiga yi tun daga ƙasansa har zuwa samansa, wani irin murmushi ta yi masa wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa. Ban taɓa tunanin za ka iya min wannan jarumtar ba. Ƙwarai ka yi ƙoƙari da har ma ka iya tunƙara da wannan maganar. Sai dai kuma tun a wancan lokacin na faɗa maka ka fita a rayuwata. Idan duka mazan duniya za su ƙare, na gwammace na mutu babu aure da na aure ka. Ka kalle ni da kyau, ban cancanci zama matar mazinaci kuma ɗan giya ba. Ni ba irin matan nan ba ne da Ni ba irin matan nan ba ne da na cancanci fasikai irin ku su samu ba. Na tsane ka zai tsana mai tsanani, wallahi da na ga ranar da zan zamo matarka gwamma ma a ce min na ga ranar mutuwata. Ka tafi kawai zai ka je, na barka da Allah. Kuma ina so ka sani cewa yau ɗin nan za a tsaida min ranar aurena da wanda zuciyata ta amince da shi, wanda yake kamili mai tsoron Allah. Shi ba kamar kai ba ne ɗan giya. Tana kaiwa nan a zancen na ta juya da niyyar shigewa cikin gida. Da sauri zai ya kamo hannuwanta haɗe da jawo ta da ƙarfi ta faɗa jikinsa. Daidai lokacin ne kuma motar Dr. Sadiq ta ƙaraso wajen. Saurin ture shi ta yi haɗe da hankaɗa shi gefe da ƙarfinta, ta ƙwace jikinta daga nashi. Wani irin mugun kallo ta shiga yi masa haɗe da tofar da yawo a ƙasa. Da a ce wulaƙanta ɗan adam abu ne mai kyau, to da tabbas akan fuskarsa za ta tofa wannan yawon. Ko hakan zai sanya ma ya gamsu da irin tsantsar tsana da take yi masa. Ba na fatan na sake haɗa jikina da wannan ƙazamammen jikin naka mai ɗauke da tarin najasa. Cike da tsananin tsana da ƙyama Zara ta faɗi haka ga Zaid ɗin haɗe da juyawa ta nufi hanyar shiga gida. Ko da kuwa na daina aikata zina, na kuma daina shan giya? Zaid ya faɗi haka cikin dakakkiyar muryarsa. Cak ta tsayawa daga tafiyan da take yi, sosai maganar tasa ta daki zuciyarta. A hankali ya shiga takowa zuwa inda take, sai da ya zo gab da ita kafin ya tsaya. I promise to you. I promise to leave all my bad habit if you wish to marry me. I love you, Zara. Trust me, for the sake of God. I will not hurt you. Gaba ɗaya muryarsa ta yi rauni, daga jin muryarsa ka san cewa yana cikin matsananciyar damuwa. Ya shiga tashin hankali. Idanuwanta da suka kaɗa suka yi ruwa ta ɗago ta watsa masa su. Shi ɗin ma kallonta yake yi da idanuwansa wanda suka zama tamkar ma an watsa musu garin barkono. Sun ɗauki tsawon mintuna 2 suna kallon juna kafin daga bisani Zaran ta juya ta shige cikin gida. Ko sake waiwayowa ma bata yi ba yayin da ya shiga kiran sunanta, amma bata amsa masa ba har ta shige cikin gida, because ta gaji da wannan ɗan iskan yaudaran nashi. Yanzu kan ma ba za ta iya ɗauka ba. Iskan da ke cikin bakinsa ya fesar haɗe da mai da duka hannayensa a cikin aljihun wandonsa. Cikin sanyin jiki aka yi koma jikin motarsa, direba ya ma motar ki suka ɗauki hanyar fita unguwar ba tare da sun kula da Dr. Sadiq da ke zaune a cikin motarsa ba. Hakoransa ya sanya ya danne labbansa na ƙasa, komai da ya faru akan idanuwansa ya wakana, sai dai bai jiyo maganganun da suke shiga tsakankaninsu ba. Wani irin ɗaci ya ji makoshin shi na yi masa, iya matuƙan ɓacin rai ya shige shi. Ba komai ne ya fi komai ƙona masa ransa ba kamar ma yadda ya ga Zaid ya jawo Zara jikinsa. Hakanan ya ji wani irin mugun kishi ya tunnuƙe masa zuciya. Babban abin da ya fi ɗaga masa hankali shine yanayin da ya hango fuskan Zaran. Tabbas ya fuskanci wani ɓoyayyen abu daga gare ta. Ki ya yi ma motarsa cikin ƙonar rai ya yi ribas haɗe da barin ƙofar gidan nasu ba tare da ya aika masa ma a kira mata ba. Ba tare da ya aika a kira masa ita ba. Zara na shiga cikin ɗakinta ta durƙusa a ƙasa haɗe da fashewa da wani irin kuka mai tsuma zuciya, kaicon zuciya da ta so mata namiji irin Zaid. Ashe da gaske shi ɗin mazinaci ne, tun daga shi da bakinsa ma ya faɗa. Kuka ta shiga yi tamkar wacce ma aka sanarwa da ranar mutuwarta. Yayin da wani ya taso ya tokare mata ƙirji wanda ma bata san ko menene shi ba, kamar ma yanda ma bata san kukan ma na menene take yi ba. Direba yana fakin motar Zaid ɗin ya fita ya bashi waje. Aiko babu musu direban ya fita daga cikin motar, kansa ya kafa a jikin kujera haɗe da fidda. Direba yana fakin motar Zaid ya ce ya fita ya bashi waje. Aiko babu musu direban ya fita daga cikin motar, kansa ya kafa a jikin kujera haɗe da fidda wani irin zazzafan numfashi ta bakinsa. Zuwa yanzu kan ma ba zai iya jurewa ba, san ma ba zai iya jure raɗaɗi da kuma azaban soyayyar Zara da ke damunsa ba. Tabbas da a ce zai iya, to da ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya yaƙi ce soyayyarta a cikin zuciyarsa, amma hakan ba zai yiwu ba, domin dai ko a duk wani kowane kwanan duniya soyayyar ta ƙara ninkuwa take a cikin zuciyarsa. Zuwa yanzu soyayyar Zara babu inda bata ratsa a cikin jikinsa ba. Aƙalla ya kai kusan 30 minutes a cikin mota yana sakawa da kuncewa. Da ƙyar ya iya fitowa daga cikin mota, kai tsaye ya nufi babban falonsa da ke cikin guest house nasa, domin dai kuwa daga gidansu Zara zuwa guest house ɗinsa babu nisa. A'a, ba nisa ba fa, can ya dosa, daga gidan su Zara suka doshi can. Yana shiga cikin falon ya faɗa kan doguwar kujera haɗe da lumshe kyawawan idanuwansa. Kansa ne ke sara masa yayin da juya ke ɗibansa. Lallai ya zame masa dole ya sama ma kansa mafita. Ya zama dole ya farka daga wannan mafarki da yake yi. Tabbas al'amuransa a yanzu suna masa kama da al'amara. Tabbas yana matuƙar samun relief daga damuwar da yake ciki, amma sai dai babu amfanin shan giya a yanzu, domin dai kuwa koda ya sha ma bata masa wani relief da ya kamata. Miƙewa ya shiga cikin ɗakinsa, kai tsaye wani ɗan durowa ya nufa haɗe da buɗewa. Hannu ya sanya ya ɗauko wata wayarsa ƙirar Tecno Phantom 9 wanda dama yana ajiyewa ne saboda rana irin haka. Kasancewar bai fito da wayoyinsa ba, duk waya ya bar su a gida. Yana kunna wayar ya lalubo wata lamba haɗe da turawa text kamar haka. Yana ganin alamar saƙon ya isa inda yake son ya je, ya yi switch off ɗin wayar haɗe da maida ta inda ya ɗauko ta. Kwanciya akan makekin gadonsa yadda ya sha shimfiɗa ta alfarma, cusa kansa ya cikin filo haɗe da soma fitar da numfarfashi akai-akai. A hankali ta tura ƙofar ɗakin wanda kafin ma ta shiga tuni ƙamshin ya riga ta shiga. Sanye take da jan wando fensir wanda ya matuƙar bayyana kyakkyawan surar jikinta. Yayin da rigarta ya kasance baƙa mai kyau, rigan irin masu faɗin wuyan nan ne, hakan ne ya sanya manya-manyan braids ɗinta bayyana. Takalmi ne mai uban tsini a ƙafarta yayin da ta tufke dogon gashin kanta da jan ribon kalan wandonta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fuskanci cewa wayayyar mace ce 'yar duniya. Shigarta kaɗai ya isa bayyana maka ainihin ko wace ce ita, saboda ba shiga ba ne da mata masu mutunci suke yi su fita kamar yadda ita ta yi. Domin dai kuwa ko ɗan kwali babu a kanta, wani irin murmushi ne kwance akan fuskarta da ke nuna alamar cewa tana cikin farin ciki. Lumshe idanuwa ta yi haɗe da buɗe su a lokaci guda, kallon surarsa kaɗai ya isa ya sanya mata natsuwa. Ta jima tana tsumayi da kuma fatan Allah ya sake ɗaura ta kan shi. Har ta cire rai, sai kuma gashi yau shi da kanshi ya gayyato ta. Lallai za ta iya cewa a rana irin ta yau ta fi kowa sa'a. Duk da ya ji ƙamshin turarenta a cikin hancinsa, hakan bai sanya ya ɗago kanshi ba. Cikin taku irin na matan da suka goge wajen iya ɗaukar hankalin ɗa namiji ta shiga takowa har zuwa inda yake kwance, yayin da ya juya wa ƙofar baya. Hannunta ta sanya a bayan wuyansa haɗe da soma shafawa a hankali. Cikin wata iriyar murya mai sanyi da jan hankali ta ce, "Man." Shiru yayi bai amsa mata ba, duk da kuwa cewa yana jin ta. Ganin bai amsa mata ba ya sanya ta yi murmushi haɗe da cire takalman da ke kafarta ta hayo kan gado. Bakinta ta sanya a daidai saitin tsakiyar bayansa ta shiga tsotse masa shi haɗe da shafa bayan wuyansa a hankali. Wani irin zir zur irin zubawa zai ɗin tsikar jikinsa ta shiga yi. A daidai sanda take ƙoƙarin nuna masa wani sabon salo. "Minal," ya kira sunanta da wata iriyar murya wacce ma ta riga da ta cushe. To, in ma har zai dakatar da ita ne, in ma zai bar ta ne, ya dai yi alkawari ba zai sake aikata mummunan laifi ba. To, ko kuma ya yi ne don ya cimma manufarsa a kanta, Allah masani. Ni dai zan ce muku zan dakata a nan. Na sani dama kun sani labarin gizo ai ba ta wuce ta ƙoƙi. In kuka ji na ce shin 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 shin, to shi ne. Yawwa, haka da yaren China kenan, shin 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 shi ne. To a nan wurin muka dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 25 daidai. Yanzu dai mun kammala na 24.